Ba abin mamaki ba ne ba a hali na kuncin rayuwa, na talauci, na yunwa da tsada kayan masarufi da suka yi tashin gwauron zabi a Najeriya, domin dan mutane sun fito sun yi zanga-zanga ta lumana, wannan mataki ne mai kyau, domin wannan yana ankarar da shugabanni cewa so al'umma fa tura ta fara kai bango, tunda har sun fara hitowa bisa titi. Kaga ya zama wajibi ga shugabanni su gaugawar ɗaukan matakai waɗanda za su wato sauƙaƙa ma al'umma rayuwarsu, domin kada abin ya kai inda ba a so. Abin da ne tunani su mahukunta za su yi, na yi tunanin ba za su tsaya na su wane ne suka assasa wannan zanga-zanga ba. Ai ba sai wasu sun assasa zanga-zanga ba. Sanin kowa ne hali na kunci na rayuwa da ake ciki. Mutane da dama suna kwana da yunwa, mutane da dama suna kwana cikin, suna mutuwa a cikin bisa ɗakunan su saboda ba su da kuɗin da za su je asibitoci su ga likitoci su sai magani. Mutane da dama su kwana su wuni ba su ci abinci ba, ko kuma yau waɗanda ma suke da kuɗin sayan abincin, abin da ka saya ₦1000 yau, gobe kana komawa zaka ji an ce ya koma 1300 ko 1500. So irin waɗannan ba sai jam'iyyun adawa ba. Ni sai in ga maimakon su mahukunta su mai da hankalinsu akan zargin jam'iyyun adawa ne suka tunzura mutane a wurin gudanar da zanga-zanga, kamata ya su fahimci cewa shin menene makasudin da yasa suka gudanar da zanga-zangan nan. Mafi yawanci mutanen da ke bisa titunan nan fa suke zanga-zangan nan su ne mutanen da suka hito kwansu da kwalkwata suka kaɗa ma ita gwamnatin da take ciki ƙuri'unsu, domin suna zaton cewa gwamnati ce wadda za ta sauƙaƙa musu rayuwa fiye da gwamnatin baya. Irin yadda gwamnatin baya ta rikita ƙasa wajen ƙarin man fetur, farashin man fetur da kayan cimaka na abinci suka yi tashin gwauron zabi, al'umma sun hito sun zaɓi wannan gwamnati ne domin tunanin cewa kayan abinci, musamman kayan abinci da kayan yau da kullum, za su yi ƙasa. So mutanen ne suka ga dukkan abubuwan da aka suke zato za su samu sauƙi, to sai ma abin ya ji ƙara jiya da yau. So shi yasa babu wata jam'iyya adawa. Kamata ya gwamnati ta mai da hankalinta wurin bin hanyoyi waɗanda za su sauƙaƙa ma mutane ƙuncin rayuwar da suke ciki, maimakon tsayawa a kama zarge-zarge ko a ce jam'iyyun adawa ne. Ko da jam'iyyun adawa ne ma, wannan ai a jam'iyyun adawa ko constitutionally, a kundin tsarin mulki ma ya ba da jam'iyyun adawa da 'yan ƙasa damar su hito su gudanar da zanga-zanga ta lumana domin yi ma gwamnati ƙaimi ko ankarar da ita ko nuna mata ƙin amincewa. Wanda idan za a tuna, shi kan shugaban ƙasa na yanzu da shugaban ƙasa mai tahiya Buhari, dukansu babu wanda bai gudanar da zanga-zanga ba a lokacin da aka yi ƙarin man fetur lokacin shugabancin Goodluck Ebele Jonathan. So don haka dan al'umma sun hito sun gudanar da zanga-zanga, wannan in dai ta lumana ce, abu ne mai kyau, kuma bai kamata a mai da hankali wajen zarge-zargen cewa jam'iyyun adawa ba ne ba. Kamata ya a mai da hankali wurin ɗaukan matakai waɗanda za su sauƙaƙa ma al'umma ƙuncin rayuwa, yunwa, talauci da rashin kuɗi da tashin farashin kayan abinci da al'umma Najeriya suke ciki yanzu.